Ya ji daɗin yadda ya samu Arɗo mai bala'in son kuɗin masifa. A hankali ya ce, "Za ku iya yin kidnapping kai da mutanenka? I mean ku zama kidnappers, zan kawo muku komai, bombs, anything, babu mai sanin ku ne. Duk wanda kuma na sa kai kidnapping ɗinsa, muddin bai kawo abin da ake buƙata ba, just kill him or her, okay?" Shiru Arɗo ya yi, to menene zai dame sa don ya kashe wasu? Bayan su har garinsu ake zuwa ake kashe musu mutane. Da sauri ya ce, "Not sir." Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya mutumin ya sauke kafin ya ce, "Okay, I'll get you back." Murmushi Arɗo ya yi, kana ya nufi bukkan Lamiɗo. Mutumin kuwa suna gama wayar ya shiga dialing wata lambar da aka sanya boss. Babu jimawa aka yi picking, kamar zai kifa haka ya rusuna yana faɗin, "Hajiya, an gama komai, kawai ke ake jira." Ba tare da ta ce komai ba ta kashe kiran. Bayan kwana 2, Dr. Jamil ne tsaye gaban gadon da Julde take, wacce gaba ɗaya aka nannaɗe mata idanunta da bandeji, yayin da tsoro ya cika zuciyar Dr. Jamil, yana fargabar ko aikin da ya yi bai samu nasara ba. Julde haka nan take jin zuciyarta na bugawa. Cikin ƙaramar murya ta ce, "Tsaya, kada ka cire min." Can Dr. Jamil ya tsaya ya ce, "Menene ya sa? Ko baki son fara gani ne?" Girgiza kai ta yi kafin ta ce, "A'a, ina son ka faɗa min kamannin Billawo ɗina kafin a cire." Murmushi Dr. Jamil ya yi yana shirin yin magana. Adams da ke tsaye ya ce, "Cute Billawo ɗinki, fari ne ba can ba, and ba shi da girman ido sosai, yana da gemu amma ba shi da saje, sumar kansa kuma ba ta da yawa sosai, leɓɓansa black ne, wannan kamannin shine na Billawo ɗinki." Murmushi ta yi tana ɗan ɗaga kanta kafin Dr. Jamil ya ce, "Na cire?" Kai ta ɗaga masa. A hankali Abu Malik yake tafiya shi da Ummu Aiman sai Salima. Sosai yake jin fargaba a ransa da kuma faɗuwar gaba. Daurewa kawai yake. Shigarsa cikin room ɗin ya yi daidai da gama cirewa Julde bandeji a idanunta. Gam ta rufe idonta ta ƙi buɗewa, sai jikinta da ke rawa. Abu Malik kam tsaye yayi yana sauke numfashi tare da harɗa hannayensa a ƙirjinsa. Ummu Aiman kam Adams ta bi da kallo da ke zaune kusa da Julde. "Buɗe idanu a hankali mu ga," Dr. Jamil ya faɗa yana kallon Abu Malik wanda yake tsaye idanunsa ƙir a kanta. A hankali kamar mai jin tsoro ta buɗe idanunta. Cikin sa'a idanunta ya sauka a kan Abu Malik wanda suka yi ido huɗu da ita. Wani gigitaccen ihu ta sanya kafin ta wani juya ta riƙe Adams gam tana sakin ajiyar zuciya. Salima ce ta ce, "Dr. Jamil, why she is screaming like this?" Dr. Jamil ya ce, "Bata saba ganin haske ba ne, yanzu kuma mutane kallon su take kamar dodo, a hankali tsoron zai sake ta." Adams ne ya kalle ta kafin ya ce, "She is sleeping." Jin haka ya sa Ummu Aiman ƙarasawa ta ce, "Kwantar da ita mana." Abu Malik da sauri ya juya ya bar ɗakin, yana jin zuciyarsa na wani irin tafarfasa, kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Ƙafarsa kawai yake cillawa ba tare da sanin inda yake sa ta ba. Bayan magariba, a hankali Julde ta shiga buɗe idanunta, da sauri kuma ta mayar ta rufe, tana tura fuskarta cikin duvet. Jikinta sai rawa yake. Ummu Aiman ce ta ce, "Sorry daughter, buɗe idanunki a hankali ki kalli Ummu Aiman ɗinki, ga Billawo ɗinki ya zo ganinki." Turo baki ta yi ta ce, "Ummu, tsoro nake ji." Murmushi Ummu Aiman ta yi tana miƙar da ita zaune, ta ce, "Yauwa, buɗe mu ga aikin yayi." A hankali ta shiga buɗe idanunta wanda suke jazir. Kai tsaye kuma idonta ya sauka akan Abu Malik wanda yake zaune kan wata haɗaɗɗiyar kujera mai kyau ta cikin ɗakin. Yana sanye cikin wata dark purple na jersey sai blue black ɗin wando mai ɗan tsawo. Ya yi kyau. Shi ma kallon ta yayi, ganin yadda ta tsare shi da ido, ya zare mata manyan idanunsa. Da sauri ta ɗauke idanunta tana faɗin, "Ummu," sai kuma ta washe bakinta. Lokacin da idanunta ya sauka akan Adams wanda yake tsaye yana kallonta, da sauri ta ce, "Billawo." Murmushi ya yi mata kafin ya ce, "Cutie." Daga Ummu Aiman har Abu Malik kallon Adams suka yi. Ita kam Julde ta yi amfani da kamannin da aka faɗa mata Kafin ta ce, "Ummu, kika ce bullawo ɗina ba shi da kyau?" Ta faɗa tana ƙara kallon Adams. Kafin kuma da sauri ta juya ta kalli Abu Malik. Still ƙara haɗa ido suka yi, kafin da sauri ta ɗauke idanunta ta kalli Ummu Aiman ta ce, "Waye wancan ɗin? Ko shi ne Hamma Adams ɗin? Akwai cakwakiya kenan. Me yasa yake zare min ido?" Julde ta jera wa Ummu Aiman tambayoyin nan, tana ƙara mai da idanunta kan Abu Malik wanda yake zare mata ido, kafin a hankali kuma ya zame idanunsa daga kanta yana mayar da shi kan wayarsa. Murmushi Ummu Aiman ta yi kafin ta gyara zama sosai ta ce, "Daughter, wancan da kike magana shine bullawo ɗinki, wannan kuma," ta faɗa tana nuna Adams, ta ɗora da faɗin, "shine Hamma Adams." Juyawa Julde ta yi ta kalli Adams kafin ta juya ta kalli Abu Malik, wacce tana ɗora idanunta a kansa yana ɗago kansa shi ma. A hankali Abu Malik ya miƙe tsaye yana ɗan lumshe idanunsa, yanayin yadda zuciyarsa ke buga masa da tsananin ƙarfi. Zama a nan wajen daidai yake da tarwatsewar zuciyarsa. Hannunsa guda ɗaya ya sanya cikin aljihu kafin ɗayan kuma ya kai zuwa fuskarsa tare da jan sajen fuskarsa zuwa gemunsa mai tsayi wanda yake ta ƙyalli. Julde da ke kallonsa kamar ta samu TV ta ce, "Ummu, me yake taɓawa?" Ta faɗa tana ƙurawa sajen fuskarsa ido. Sosai abin ya bata sha'awa, ya burge ta. Ummu Aiman da ke bin Julde da idanu tana jin wani farin ciki yana ratsa zuciyarta ta ce, "Wani abun wai?" Da sauri Julde ta ɗaga kai alamar eh. Kallon Abu Malik Ummu Aiman ta yi, ta ga ya haɗa fuska kafin kuma ya juya. Da sauri Julde ta ce, "Ummu, zai tafi." Dariya Ummu ta yi a wannan lokacin kafin kuma ta ce, "Rabu da shi, zai dawo ne." Kwaɓa fuska ta yi tare da bin bayansa da kallo, tana kallon yadda yake wata tafiya mai ɗaukan hankali. He is so nice, damn cute. Yana tafiya cike da tarin ilhama da wata zallan nutsuwa haɗi da nagarta. Yana fita kai tsaye wajen motarsa mai ƙirar K5 ash color, kasancewar shi ɗaya ne, ko direba bai ɗauka ba, yasa yana zuwa ya buɗe front seat ya shiga ya zauna tare da kifa fuskarsa a kan steering motar. Yana sauke numfashi, yana jin wani irin abu mai raɗaɗi yana mai yawo a zuciyarsa. Wani sound ya shiga fiddawa yana matsa idanunsa. A hankali kuma yake ganin tana masa gizo a cikin idanunsa, yadda yake jin sautin amon muryarta a cikin kunnensa. Seriously, a yanzu he can't understand abubuwan da yake ji game da Julde.
Abu guda ya sani shi ne ya san komai nata yana wuyansa ne.
A wannan karon wani ƙuduri ya kutso cikin tunanin Abu Malik ya ratsa dukkan zuciyar Jalaluddin Tunde Muhammad. Ƙudurin self-accusation, abin nufi ya tsaya ya san wanene kansa ya kuma kare kansa daga farmakin zuciyarsa akan Julde. Kada ya bari tunanin da yake kansa ya hana sa sanin haƙiƙanin abin da yake zuciyarsa game da Julde. Lumshe idanunsa ya yi yana fesar da wata ƙarfar ajiyar zuciya. Gaba ɗaya sauyin da yake ji ya haddasa masa wani irin kasala wanda ya ja gangar jikinsa zuwa wani sashi na daban. Al'amarin da ya sanya kuma gaba wani dukkan wani kuzari da yake ji da shi ya yi ƙaura daga jikinsa, yayin da kasala da wani irin macewar jiki ya yi ƙaura daga sassan jikinsa. Fargaba da kuma tarin tsoro da rashin takamaimai menene suka shiga zirya a cikin zuciyarsa. A wahalarce ya ɗaga fitinannun jajayen idanunsa wanda har wani ruwa suke, yayin da ya tsira wa tsirarun jama'ar da suke kare kaina a cikin harabar asibitin idanu. A kasalance idanunsa suka shiga rufewa ba tare da ya san da hakan ba. Hannunsa ya miƙa tare da ɗaukan bottle ɗin ruwa, ya ɓalla murfin gorar ruwan tare da manna bakinsa. Wani irin zuƙar ruwan yake a ɗimauce saboda wani sarƙewa da ya ji numfashinsa yake, like kamar asma ɗinsa na gab da tashi. Lub ya yi a saman kujerar motar tare da narke jikinsa, yana shaƙar daɗaɗɗen ƙamshin da ke fita a jikinsa. A hankali a natse yake bin jama'ar wajen da kallo, yayin da zuciyarsa ta tafi can wata duniyar tunani. Gyara zama Umma Aiman ta yi kafin ta kalli Julde a natse, cikin so da kuma tarin ƙauna ta ce, Waye ya ce miki Adam shine ballawanki? Shiru Julde ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, da na ce a faɗa min kamannin billawo ɗina kafin a buɗe min ido, shine aka faɗa min. Da na buɗe kuma na ga kamannin da aka faɗa min su ne a wajen Hamma Adams. Ta faɗa tana ƙurawa jikin Ummu Aiman idanu, kafin kuma ta ce, Ummu, menene wannan? Na ga iri ɗaya da nawa. Julde ta tambaya tana faɗa farar fatar jikin Ummu Aiman wadda take jajir da ita. Murmushi Ummu Aiman ta yi kafin ta ce, muna ce masa fata, naki fari nawa fari, wasu kuma nasu baƙi. Ummu Aiman ta faɗa tana kallon asalin kyan Julde da zallar Fulani. Domin buɗe idanunta sai ya haddasa bayyanar kyanta fiye da baya. Tana da wani kyau mai ɗaukar hankalin mutum. Miƙar da ƙafa Julde ta yi tana kallon dogayen ƙafafunta da kuma yatsunta wanda suke ta ƙyalli. Da sauri ta ce, Ummu, wannan fa? Ta faɗa tana taɓa ƙafarta wacce ita kanta ta bata sha'awa bare wani kuma. Ganin tambayoyin Julde na da yawa ne ya sanya Ummu Aiman zama ta faɗa mata sunayen part of the body. Yawanci ma da English take faɗa mata, abin da yake ƙara ba wa Ummu Aiman mamaki kenan. Duk abin da Ummu Aiman za ta faɗa in English sai ta ɗauke sa. A hankali ya fakin motarsa a harabar Mazi View Eyes Clinic. Cikin nutsuwa ya sauko da dogayen ƙafafunsa wanda suke sanye cikin leather shoe. Yana sanye da wani wig ɗin suit yayin da ya riƙe rigar saman a hannunsa, ɗaya hannun kuma ya zura cikin aljihun wandonsa. Yana tafiyar nan tashi mai ɗaukan hankalin 'yan mata. Haɗa fuska yayi sosai ganin duk inda ya gilma sai an kalle sa. Abinda bai sani ba, mugun farin ciki mutane suke saboda ganin professional footballer ɗan kulob ɗin Madrid wanda ya maye gurbin Cristiano Ronaldo a gefen iya buga ƙwallo. Kamar yadda tim ɗin Madrid suke bala'in son Abu Malik, haka jama'ar duniya suke son Abu Malik saboda yadda yake taka ball ya ci ubanta. Abin na bawa dubban jama'a mamaki. Fuskarsa babu annuri kamar hadari, haka cikin tafiyar ƙasaita da tarin ilhama ya nufi ward ɗin da su Ummu Aiman suke. Tsayawa daidai ƙofar ɗakin yayi yana ɗan gwama numfashi, jin yadda zuciyarsa ta ɗan buga da ƙarfin gaske. A hankali kuma ya ɗora hannunsa saman handle ɗin ƙofar tare da turawa, kana ya shiga. Yana mai lumshe idanunsa wanda suka janye saboda wani sanyi da kuma tarin natsuwan da ya ji a ƙasan zuciyarsa. A hankali kuma ya karaɗe dukkan sassan jikinsa. Ummu Aiman ce zaune a kan wata kujera mai kyau, sai kuma Julde da ke bacci saboda ƙaiƙayin da idanun yake mata, ga wani zazzaɓi da ya rufe ta. A hankali ya zame jikinsa tare da zama kusa da Ummu Aiman. Cikin kasala da kuma tarin gajiya ya ɗan lumshe idanunsa tare da buɗe baki. Cikin muryar nan nashi mai bala'in sanyi ya ce, Ummu, barka da dare. Kallon yadda ya ɗan riƙe ciki ta yi kafin ta ce, yauwa, me yake damun ka? You look like baka da lafiya. Girgiza kai yayi ba tare da ya ce komai ba, domin tun da ya tashi yau yake jin kansa cikin wani sabon yanayi, ga wani ciwon mara da ke damunsa. Yini guda duk ya faɗa, kawai daurewa yake. Cikin rashin yadda ta ce, fuskarka ta daɗe da bayyana asalin abin da kake ji. Look Jalaluddin, I am like your mother to you, a good mother kuma za ta ɗauki kowane abu na yaranta. Uwa na gari ne kaɗai ke damuwa da damuwar yaranta. Ba ka sakewa da kowa, sai yanzu ne kuma za ka na sharing all your feelings to someone, eh? Ba fa kowane mugu ba a wannan rayuwar wanda kake tunanin shine masoyinka, wata rana sai ka waye gari ya koma maƙiyinka. Katse mata maganar yayi ta hanyar ƙura mata idanu kafin kuma ya ce, What do you mean by that? I am a hero. I can handle everything. So stop worried. Ya faɗa yana sauke idanunsa a kan Julde, wacce ta ɗan juya tana gyara kwanciyarta. Can cikin baccinta kuma ta ce, Billawo, shi ne ka gudu ka ƙi dawowa ko? Ban ƙara kula ka. Ta faɗa tana kwaɓa fuska. Wani irin janye idanunsa ya yi tare da komawa ya narke a jikin kujera. Ganin haka ya sa Ummu Aiman faɗin, Go to her please Zaki. Tun ɗazu take sambatu ka gudu, tunda idanunta suka buɗe ka ƙi tsayawa. Luf yayi ba tare da ya ce komai ba, domin shi kansa tsoron tsayawa inda take yake.
Tunda idanunta suka buɗe. Ummu Aiman ta ƙara kiran sunansa kafin ta ce, "Ni kamar shara? Eh, ko halin ko in kula ɗin zaka nuna wa yarinyar da ka buɗe wa idanunta, to babu ruwana, tunda ni ma yanzu ban isa na faɗa maka ka ji ba." Miƙewa zaune ya yi yana ware firgitattun idanunsa akan Ummu cikin sanyin murya tare da karya wuya gefe ya ce, "Ayya Ummu, ni ma abin a duba ni ne, bana jin daɗi." Ya faɗa yana sauke numfashi tare da lumshe idanunsa yana tsotsar leɓɓansa. Wata hararan wasa Ummu Aiman ta watsa masa kafin ta ce, "Eh, I see. Kai dakta ne, ita kuma matar dakta. So wanne ya dace ya kula da wani? Look Jalal, lokaci ya yi da za ka fahimci rayuwa, ka gane abin da yake daidai. Mata ake wa faɗan kula da miji, sai kuma a kanka za a fara yi wa maza faɗa. Ni yanzu na daina maka komai. Everything you need, ask your wife. Za ta maka abin da ya fi nawa." Ta faɗa rai ɓace, ganin yadda ranta ya ɓaci ne ya sa ya ce, "I'm sorry, Ummu."